A cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ku rinka shan nonon saniya, domin nonon saniya na maganin kowace irin cuta. Sai ce saboda saniya tana cin kowane irin ice da ganye. Wannan hadisi sahihi ne, yana cikin Sunan Abi Dauda. Wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya faɗi. To ko ka san cewa da yawancin cututtuka idan an sha nonon saniya, asalin nono ba wanda ya lalace ko aka lalata shi ba, yana magani? Ko ka san cewa da yawanci in an rakkaba, musamman ga yadda malam ya faɗi, in an haɗa ga mu mutanen alƙarya da bariki waɗanda muke ciye-ciye barkatai, da za ka ɗauko nonon ainihin saniya, ka ɗibo ainihin garin habbatu sauda ka haɗa ciki, zai maka maganin cututtuka da yawa da ke damun ainihin ƙirji. Da za ka ɗauko ainihin nonon saniya, asalin mai kyan shi, ka rinka samu kana ɗiga mishi man zaitun kaɗan, kana ba ɗanka ko 'ya'yanka da ke fama da cutar sikla, da ka ga ainihin waraka mai ɗimbin yawa. Duk wannan ya zo a cikin sunna ne ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Sai ce wala qiyasuhu, kai ko gwadawa waɗannan irin likitoci ilimin su bai kai ba.